Mutanen waliyan Allah da muka tattara a nan baki ɗaya, ina gaishe ku da cewar assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan gaisuwa, ni a gurina ƙwayar abin da ake cewa maulidi shine abin nan da shi sai dai Ahmadu Tijjani kawo Ibn Sheikh Ali Harazimi ya faɗa. Abin da ni wannan a gurina shine kacokan maulidi, shine kuma natijar ita shi maulidin. Idan maulidi bai haifar da abin da aka faɗa ɗin nan ba, to maulidi bai yi ma'ana ba, bai yi tasiri ba, bai yi natija ba, bai amfanar ba. Menene abin da aka faɗa? Wato jin nauyin manzon Allah tun daga cikin ranka, wanda za a ga tasirin abin a cikin gaɓoɓinka. To ainihin haƙiƙar wannan shine sirrin maulidi. Kuma wannan abin shi ya kamata a ce duk wanda ya zo kawai a gaban, yanda wato shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam yake cewa law khasha'a qalbu haza la khasha'at jawarihuhu. Wannan mutumin idan da zuciyarsa ta sunkuya wa Allah, ta yi kankan da kai ga Allah, da an ga alamun abin a cikin gaɓoɓinsa. Annabi shine Imamu Tirmizi da ya Shama'ilu. Ina tamanin wannan shine farkon talifi da ya aka yi shi kacukan akan zatin manzon Allah. A shifa wanda yanzu tana da fiye da shekara shi ake zance, kuma sai gashi ɗin ka zo ɗin. Wannan littafi, shin wai menene sirrin da ya sa duka a cikin littattafai da aka yi, wanda kamar yadda na faɗa, Alƙali Iyad ba shi ne ya keta wannan budurwar ba. Ita wannan magana akan zatin manzo Allah an riga shi yin talifi a kai, kuma daga bayansa an yi wasu. To wai me yasa shi nasa ya fi fice, ya fi aka fi kifuwa a kansa? To ni a gurina, ba ji na yi wani ya faɗa ba, ba kuma ina cewa lallai haka ba ne, amma a gurina abin da na yi iman da shi, na yadda da shi, na nutsu da shi, dalilin ɗaukakar wannan littafi wato yana cikin farkon muƙaddimar littafin. Wato razanar da ya yi na cewar an ce ya yi magana akan annabi, me ya razana shi? Irin abin da Shehu Ibrahim yake faɗa da yake cewa ahabuka ijlalan wa indaka qudratun a ya qasiman min kalbanasib wal khidad. Wato cewar ɗin nan da ya ce ya firgita da jin cewar an neme shi yayi magana akan annabi. Wannan tambaya ta ruɗa shi, ta sa shi a cikin haira, ta sa shi a cikin ɗimuwa. Wai saboda me? Ba don wani abu ba, idan ya dubi girman janibin sai ya ga wane ne Alƙali Iyad hadda zai magana a cikin zatin annabi. Ya ce ta sa wannan tambaya da kai min ba don hadisin da na karɓa daga shehi na Hisham bin Ahmad ba, cewar man ila an ilmin fakatamahu aljamahu lahu bil jamin min nare, wanda da aka tambaye shi game da wani abu na ilimi, akwai wani abu a gurinsa na wannan ilimin, sai kuma ya zama na bai sanar da mutane shi ba, to Allah zai masa linzami daga linzamin wuta. Ya ce wannan hadisin shine in na tuno sai tun kuɗa ni gaba na haɗu a cikin haɗa lafuzza na ashifa. Idan na dubi kuma zatin annabi sai kuma na tage na koma da baya. A cikin haka Alƙali Iyad ya yi ashifa. Wannan halin, wannan yanayin, ni a fahimta ta shi ya wanzar da aikin Alƙali Iyad a duniya, ya zamana aka kifu a kansa fiye da na kowa. Irin wannan na sha faɗan Shehu Asma'i, ka san a ƙarni na uku yake, farko farkon ƙarni, daga ƙarni na biyu zuwa ƙarni na uku. An masa tambaya a lokacin shine umdar duniya a cikin luga ta Larabci ga baki ɗaya. Duk wani masanin Arabiya, in dai lugar Larabawa ce, to majinginarsa shine Malam Asma'i. To amma shi Malam Asma'in nan, wani ya zo yake tambayarsa, ya shehu, mun ji wani hadisi na manzo Allah cewa innahu la yuganu ala qalbi. Wannan yuganu ala qalbi ɗin nan, mafuhumin kalmar mun rasa yadda za mu yi mu aje ta akan annabi.
Sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka muke so kai mana bayanin wannan innahu la yuganu ala qalbi ɗin nan. Tare da cewa shine majingina sanin luga a duniya. Abin da ya ba su amsa yake cewa to ni gainu a luga na santa, na san gainu a luga, amma gaini a zuciyar manzon Allah, ya ce to ku rufa min asiri ku ƙyale ni, wannan wurin ba wajena ba ne, ya fi ƙarfi na ne magana akan abin da manzon Allah ya ce a cikin zuciyarsa. Muhallin da Allah yake dukkan tajalliyatun kamalarsa baki ɗaya a nan yake, duk wata kamala ta Allah a nan aka yi tajalli da ita a cikin wannan zuciya. Duk sirrin Allah da aka tattaro daga halara, wannan shine mahaddatu sirril haƙi, a nan ne tashar aje kayan. Nazala bihin ruhul aminu ala qalbika, kai tsaye nan ake zarcewa aje kayan. To yanzu wannan ban girman da Malam Asma'i yayi, a gaskiyar magana ba shi yafi kowa a cikin Larabawa sanin luga ba. Akwai masana na yaran nan da kyan gaske da aka yi su, amma babu wanda sunansa ya wanzu a gurin malamai yake cirawa. To ina ganin wannan ita ce ƙwayar. Hakan nan za ka ga dukkan a'immatul mazahibin nan, babban su wanda tabi'i ne shi shine Nu'man bin Sabit, Abu Hanifa kenan, Ibn Zuda Al-Kufi, shine babban su ga baki ɗaya. Ya riski sahabbai kaɗan na mutanen Iraki. To amma dukkan wa'annan a'imman gabaki ɗayansu kuma dukkan su manya-manyan shugabanni ne, kowanne ka buɗe labarinsa. Fa Maliku wan Nu'manu Ahmadu kulluhum kadha Shafi'i laulahum azlamal ufuqu. Amma a fagen jin nauyin lamarin Annabi da girmama manzon Allah, to ba fa kamar Imamu na Maliku. Shi yasa sunansa yayi fice a duniya. Ko yaya a cikin in kana karanta isnadin hadisi, idan aka zo wato haddasana Muhammad bin Yusufa ko haddasana wato Muhammad bin Maslama al-Qa'nabi ko haddasana Qutaybah bin Sa'id, dukkan wayannan katatiman almajiran muhaddisan na Imamu na Maliku, idan suka ce kowanne ce haddasana Malikun, duk shurrahu sai sun tsaya a gurin, sai sun wuyatu ne sanin marwiyatu an Rasulillahi ba kamar Imamu Ahmad. Fiqihu na shari'a akwai wanda suke gaban Imamu na Maliku wallahi. Imamu Shafi'i ya ce laisul afqahu min Maliki. To amma shi yana da alfiqhul. Ubangiji ya sa mana jin girman Annabi sallallahu alaihi wasallam a zuciyarmu, abin nan yayi tasiri. To wannan abin ya fi komai a gurin Allah. Ba shaci faɗi ba, da dalili. Duk kirkin da za ka yi, duk nagartar da za ka yi, duk juriyar da za ka yi, duk bin Allahn da za ka yi, bai kai abin da su Abubakar da Umaru Shekhani za su yi. To amma wani ɗan tasahuli kyat aka samu a gurinsu, ga manzan Allah a zaune sun ɗaga murya suna faɗin faɗa. Wannan kirkin nasu ga baki ɗaya Allah ce zai rusa shi saboda wannan. Ashe wannan ɗin shine hakikan muradin Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma shi wancan komai yawansa idan babu wannan to bai yi amfani ba, bai yi natija ba. Saboda haka ‘yan uwa, mu ƙara darajta Annabi, mu ƙara mu yi ƙoƙari mu nemi hanyar da zuciyarmu za ta ɗauki wato jin girman Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ina tunawa Maulana Shehu Aliyu Harazimi, Allah jaddada masa rahama, shi yasa da ana karatun diwani yana fassara, ana karatun diwani yana fassara, amma daga baya sai ya kasa. Saboda irin duk sanda aka zauna wato a cikin hali ake tashi, wallahi mun shaidu wannan ba iyaka, kakkama shi ake yarkace yarkace a yi cikin gida da shi. To hakan nan abin yake. Ƙarshe wani baiti cewa zalamtu iza kabattu hubba zalamtu iza kabattu hubba siwa'ihi, zalamtu idza kabattu hubba siwa'ihi Faɗaha habani niltu gayatiyal quswa. Daga wannan baitin ba a sake jin baitin diwani ba a nan zawiyar Shehu Malam Harazimi wajen makaranta, ba a sake ba, don halin da ya kama shi kamar ba zai yi ba a cikin wannan. Shi yasa wannan shine ƙwayar addini, shine ainihin manufa a cikin addini. Nake fata kuma wannan abin da ya kawo maulidin nan, abin da zuciyar Shehu Ibrahim ta ƙunsa ne na jin girman annabi da ƙarfin soyayyarsa da annabi, nau'in soyayya kowace iri, dan soyayya nau'i nau'i ce. Yawwa, irin san da kake wa ɗanka ana so ka yi ta ga annabi fiye da ta ɗan. Irin san da kake wa babanka, ka san suna da bambanci. Hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi. Irin soyayyar uba da bambanci, wannan akwai mahaba a cikinta.